Sanadin rayuwa mai kyashi bai yi ba, jarrabawa kuma ta bar wani ta hau wani.
Don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Tun da keken nan ya ɓata, nake ta addu'a Allah ya bayyana shi. Kuma ina addu'a Allah ya tona asirin wanda ya ɗauka wannan keken.
So nawa zan gaya miki? Wannan abun ba shi yake damuna ba. Ai tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, to haka ni ma na haƙura da wannan keken. Saboda haka ki daina sa wannan abun a ranki.
Shikenan, zai shiga ciki.
To.
Rayuwa tafiyan karamci babu mugun hali, hassadawa ya san gabanta mulmulanta ya kuli. Waƙi'a in ta samu bawa sai ya yi tawakkali. Rayuwa doguwa tana sa wasu canjin
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka bayyana keken mai babban suna. Ya Allah, ka tona asirin wanda ya ɗauki keken mai babban suna.
Biyan jangali yakan shiga tsanani.
Ke kuma ke da wa kuke magana haka? Ko kin haukace ne?
Baba, addu'a nake yi. Ya Allah, ka tona asirin wanda ya ɗauki keken mai babban suna.
Rayuwa tafiyan karamci babu mugun hali. Hassadawa ya san
Anya babu sa hannun mahaifina akan keken Muhammad? Banda zato zunubi ne, da zan ce mahaifina ne ya ɗauki keken mai babban suna. Fatana Allah ya shiryi mahaifina, ya goge baƙar zuciyarsa, ya bayyana masa da haske.
Yakan shiga tsanani.
A ina aka samu wannan abincin? Na san gidan nan na fita ba mu da ko sisi, ba mu da ko ƙwaya abinci. A ina aka samu wannan abincin mai kyau haka?
Mai babban suna ne ya kawo aka girka.
Mai babban suna?
To bari in gaya miki, ko da zan mutu da yunwa ko yunwa za ta kashe ni, ba zan ci wannan abincin ba. Ɗauke min shi daga gaba. Ɗauke shi. Ai gara in mutu da yunwa. Kin banza aikin shi har ya kai matsayin da zai kawo abinci a gidan nan ci. Shashancin wuri.
Sanadin rayuwa mai kyashi bai yi ba, jarrabawa kuma ta bar wani ta hau wani.
Kana tsaye?
Ina tsaye, ina tsaye.
Gashi. Wannan dama ita ce yarjejeniyar da muka yi da kai.
To.
Ni zan fita.
Allah ya kiyaye. A duniya.
Sanadin rayuwa mai kyashi bai yi ba, jarrabawa kuma ta bar wani ta hau wani. Rayuwa tafiyin karamci babu mugun hali, hassadawa ya san gabanta mulmulanta ya kuli. Waƙi'a in ta samu bawa sai ya yi tawakkali. Rayuwa doguwa tana sa wasu canjin hali.
Baba, ina kwana?
Duniya masu son su cita da farin cokali. Bari ba ta hana wa bawa kin biyan jangali, yakan shiga tsanani.
Bari in je in ɗauki abin ɗiban ruwa in ɗebi ruwa.
Baba.
Ahmad.
Na kwana.
Lafiya lau. Ka fito?
Na fito.
Shikenan.
Ranki daɗe, kin ga duk yadda wuraren nan suke. Daki daki mai martaba ya umarce ni da nuna miki duk lokacin da muka fito nishaɗi.
Sannu dai wallahi. Wallahi ka burge ni, ga kan matashi amma kana neman na kanka.
To in banda abinki, in ban nemi na kaina ba, waye zai nema mu?
Kuma haka ne.
Ɗan keɗe wannan mutumin ƙauye wahalalle ɗan keɗe kamar yake. Me ya kai?
Dakata, sarkin fada.
To Allah ya huci zuciyarki.
Uban waye miki? Billahi la ilaha illa huwa. Ina zaune ba za ki damu fitina da tashin hankali ba. Ni ban ɗauko kaina magana ba, ban taɓa 'yar kowa ba, ba shagi ne taɓa 'yata. Billahi la ilaha illa huwa.
Kana nufin wata zaka aura ba ni ba?
Kin san cewa ba zai taɓa yiwuwa na aure ki ba ko?
To ni me ya aibuna da ba za su bari ka aure ni ba?
Kin san gidanmu gidan tarbiyya ne.
Alhamdulillahi.
Domin na alhamdulillah.
Ka cika aibata 'ya'yan mutane.
Yanzu 'ya'yansa 18 kullum baya samun 8,000.
Yar hau.
To duk inda wannan ta fito da gani kin san ba 'yan mutunci bace ba.
Ta zama mana abun kunya.
Ban taɓa faɗa alheri akan 'ya'yan jama'a ba.
Kuma ta ya za a yi haka ya faru?
Ni ne tantirin ɗan iska ba ku ba.
Dadi, mu shiga daga ciki mana.
Wannan rayuwar bata dace da ke ba.
Ban shirya koma gida yanzu ba.
To saboda me?
Wannan tsohon fa.
Rayuwa ƙalubale ce ga duk wanda ya tsinci kansa a duniya. Haka idan ka riski iyaye na gari, babu shakka ka dace da rabin jin daɗin rayuwa. Amma idan ka samu akasin hakan kuwa, tilas a jajanta maka duk a cikin shirin 'Yar Hau.
Asiri na zai tono.
Ban gane matsala ba.
Me maganar munafunci a cikin wannan magana?
Ni kake ɗaga wa murya?
Sake ni.
Ba zan sake ka ba.
Zan yi maganin ki.
'Yar Hau.
Ya kamata ki bani dama in je gida in sallami iyali sannan in je wajen aiki.
Ban gaya maka cewa ka daina maganar matarka a gidan nan ba? Ka san da matar taka ka zo kana nema na?
To ai ke ma kin san dai a nan na kwana.
To wallahi baka isa ba.
Ke ce dai baki fahimci ni ba.
Dan rufe min baki.
Da na san wannan magana cewa wallahi da ban saurare ki ba.
Ko dan ɗan da ke ciki na.
Ya sa na tausaya miki.
Bari in ɗauko mayafi na mu tafi.
Gaskiya gobe zan samu damar zuwa ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Ba za ka zo ba kenan koya?
'Yar Hau ta zama tambararriya sannan ta kasance tamkar akuya a layi. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wani ƙayataccen fim a leda. 'Yar Hau.
Ni dai ina so gobe ka tabbatar da cewar ka zo da safe domin ka ja min ruwa, don ko ruwan da zan yi wanka bani da shi.
Sai na taho tun daga Hausa na zo na janyo miki ruwa.
To idan ba kai ba, ka gaya min wanda zai zo ya ja min ruwa.
Sai ki samu almajiri mana su ɗebo miki.
Wannan shiri zai fara zuwar muku a tashar Ƙarshen Sati TV a ranar 12 ga watan Mayu duk ranar Laraba.
Lafiya, me ya faru? Waɗannan kuma waɗanne ƙazamai ne kucakai? Daga ina suke?
Wannan kuma mahaifiyata ce, wannan kuma matata ce.
Shine kuma kake ɗaga min murya? Sai me? Wannan wace 'yar iska ce ke ƙoƙarin baka umarni?
Babu ruwanki, ko wace ce, ina ruwanki da ita.
Daga dukkan alamu wannan daga ganin ta karuwa ce. Kin ga dattijuwa, ki ja girman ki, idan kuma ba haka ba so kike in zagi uwar.
'Yar Hau, shiryawa Alibet, mataimakin mai ba da umarni Bashir Jishari.
Haka ka lalace?
Kun bata mata rai.
Kan ya rufe min baki.
Amma gaskiya ke ba 'yar mutunci bace ba wallahi.
Ni kike gaya wa cewa ni ba 'yar mutunci bace?
Labari, tsarawa da kuma ba da umarnin shirin Malam Aminu Asara.
Kuma ni 'yar tasha ce fiye da yadda ke tunani, 'yar hauce ni.
'Yar Hau na nan tafe, kada ku bari a baku labari.
Ka fita daga sabgata tun kafin in kawo ƙarshen rayuwarka. Ni ne nake da Kande, ba kai baragon mara.
Ba a cin nasara ta hanyar yaƙin sunkuru. Jarumin da yake jarumi gaba da gaba yake da abokin karawarsa. Kuma ka sani wannan nasara ita ce a ba alfahari.
Ku banni da shi, ni kaɗai nake so in aje mata tarihi. In na sa mutum a gaba sai na ga bayansa.
Sai na tabbatar maka da cewa ba a taɓa ni a kwana lafiya.
Ai daga nan babu inda za ka bara ma ka ga mummunan aikin da zan aikata ma.
Sirbajo.
Kina nufin Ja'e yana cikin wannan halin har kike bani shawarar na je na samu damar cin abinci?
Za ki samu matsala.
Haka kike min fata?
Ba fata ba ne. Gaskiya ce dai da ba kya so a faɗa.
Sai ya rama duk abin da aka yi masa.
Kar ki ba shi wannan dama.
Love is a theme. Love is a rhythm.
Kana nufin wannan kuskure ne?
But how is that possible to become an ripe and arise? On this season 2, we are coming with a new blockbuster and the with saga, Sirbajo.
Ina da ciwo a cikin zuciyata. Kai ne za ka warkar min da shi.
Ƙarya ne, Kande.
A shirye nake don aje maka tarihi na har abada.
Zan iya aikata ma mummunan aiki duk da a gabanta ne.
Kar ka saki ɗaga min murya.
Kai mun shiru, in ba haka ba yanzu in ma aiki a nan gurin.
Kar ka sake ka kai ni bango.
Yana son labarin asalin Hulani.
Ban san wani yaren da yake da ma'ana irin Fulatanci ba.
Nashe menene haka?
Ga miɗi mi ada mataki ma ku sanne.
Ni ina bayan ka.
Kada ku kalle ni da bakar fuska.
Dole ne ka fita a sabgarta.
The both side are reluctant. The both side are not yet reluctant. Sometimes they believe for each other, but sometimes they fraud each other. Sirbajo.
Ba kalau ba.
Me ya faru?
Na ci amanar soyayya da ke tsakaninmu da shi.
Ta yi yawa.
Ba zan ina ba, Shatu.
Ba na buƙatar haka.
Ashe ke raguwar zuciya ce da ke.
Sirbajo. Producer Haidar SK. Story Chi Sharif. Screenplay Abba Harara.
Allah ya sa kanka dawo kar ya mutu. Ku barta ta Omaya.
Kar ki bashi ƙwarin gwiwan ramuwa.
Ba zai yi ba.
Ba zan taɓa yin nadama ba.
Ina miki fatar haka.
Sirbajo and directed by Chi Sharif.
Ja'e, waye ma wannan aiki, Ja'e?
Ni ne! Kamar yadda na kashe shi, haka zan zo in burma miki wannan wuƙa.
Sirbajo. Subscribe on our YouTube channel Sirbajo TV for more episode. This movie will come to way in a Friday night, 7:30 p.m. Sirbajo.